Fitattun hanyoyi 10 da za a bi domin magance matsalar kasuwancin fim a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, daga bakin mai bada umarni a masana'antar Kannywood, Aminu Saira, mamallakin kamfanin Saira Movies, dangane da yunkurin da ya na ƙayatar da wani ƙayataccen shiri mai suna Labari Na, wanda shirin fim ne mai dogon zango wanda ba taɓa yin kamarsa ba a arewaci da kudancin Najeriya, da kuma wasu matsaloli da masu shirya fina-finai a arewacin Najeriya ke fuskanta, daga bakin Alhaji Sheshe. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sashen tantancewa tare da
tashar Kan Tudu TV. Kada dai kuma ta
ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. Shahararren kamfanin shirya fina-finan Hausa Saira Movies ya fara shirya wani ƙayataccen fim wanda a tarihin masana'antar za a iya cewa ba a taɓa yin irinsa ba, domin ana sa ran za a ɗauki kusan wata 6 kafin a kammala shooting ɗinsa baki ɗaya. Shi dai wannan sabon shirin mai suna Labari Na ya samo asali ne daga kiraye-kirayen da manyan masana harkar fim na duniya ke yi na ganin Kannywood ta fara shirya fina-finai masu dogon zango, wato series, ta yadda za a riƙa gogayya da sauran masana'antun duniya. Wakilin ya tattauna da fitaccen mai bada umarnin shirin na mamallakin kamfanin Saira Movies dangane da shin menene fina-finan series wanda yanzu suke tashi a kasuwar fim ta duniya, ba a saba yin su ba bisa tsari da yadda za su dace a manyan fina-finan ƙasashen duniya a masana'antar Hausa. Shi yasa ake ganin wannan shine karo na farko da wanda darakta ya bugi ƙirji tare da ƙaddamar da shirin fim wanda mai kallo zai shafa kusan awa 24 na kallo bai ƙare ba. Da yake bayani game da makasudin yin fim ɗin, ƙwararren darakta Malam Aminu Saira ya bayyana wasu abubuwa guda 10 wanda su za su kawo gyara ga masana'antar shirya fina-finai, wanda kuma su ne sirrin yin shirin fim ɗin series domin gogayya da manyan masana'antun shirya fina-finai. Abu na farko, ya ce ya yi wannan tunani ne bisa irin kiraye-kirayen da masana da kuma 'yan kallo ke yi na son a yi fim mai dogon zango, inda ya ce duniya yanzu ta canza, haka zalika komai ya ci gaba, harkar fim ta koma gudun ya da kanin wani ake yi. Shi yasa muka yi babban shiri ta hanyar bullo da irin wannan salo da zai canza tafiyar masana'antar Kannywood. Sai kuma abu na biyu, fina-finan series suna samun karɓuwa a duniya. Tuni sauran masana'antu sun yi nisa da wannan tsarin tun shekaru aru-aru, duk da cewa a baya an yi, amma wannan karo ba irin wanda aka saba gani ba ne, in ji mai shirya fina-finan. Sai kuma abu na uku, har ila ya ƙara cewa fim ɗin Labari Na samu ƙayataccen labari wanda wata matashiyar budurwa ke bayar da labarin irin tashin hankali, matsalolin ƙalubalen ta fuskanta a rayuwarta. Haka zalika kuma ya ce jaruman fim ɗin suna da yawan gaske, lokaci ne zai bayyana. Haka zalika kuma zai ba 'yan kallo damar ganin su ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar labarin yana da tsayi, dole ne a ga jarumai kala-kala da waɗanda ake damawa da su a Kannywood da kuma sabbin fuska. Sai kuma abu na uku, haka zalika ya ce daga cikin manufar shirya irin wannan katafaren fim akwai batun bunƙasa harkokin tattalin arzikin masana'antar Kannywood. A can mai bada umarnin ya ce fim irin wannan mai tsayi da yake buƙatar mutane da yawa dole ne zai taimaka wajen sama wa ɗimbin matasa ayyukan yi, tunda dai harkar fim ɗin da ake yi a yanzu ta koma walankeluwa, kuma fim da za a yi shi kusan awa 2 ko 3 bai ƙare ba. Abu na huɗu, yawan mutane shine kasuwa, kuma daga cikin burinmu akwai batun ƙara bunƙasa tattalin arziki da kasuwancin fim. Saboda haka Labari Na zai tattara mutane masu yawan gaske, wanda hakan zai ƙara janyo wasu sabbin mutane cikin masana'antar domin sama musu ayyukan yi a cikin masana'antar. Sai kuma abu na biyar, ya ƙara da cewa ban samu kwangila ko kuma wani dillanci daga wani kamfani ba face shirin fim ɗin nan na Labari Na haɗin gwiwa ne kamfanin Saira Movies da kuma Rainbow, wato kamfanin da zai dillanci da kasuwancin fim ɗin. Abu na shida, ya bayyana mana cewa tuni wasu gidajen talabijin sun fara kawo shirin farmaki ta hanyar bayyana sha'awarsu na sanya hannun jari, amma Malam Aminu Saira ya shaida musu aikin gama ya gama, sai dai su tari gaba, domin wannan shiri kamfanin Rainbow ne zai yi kasuwancinsa. Sai kuma abu na bakwai, babban abin da yake jan hankalin al'umma game da fim ɗin shine har yanzu ba a fara bayyana jaruman da za su haɗu a cikin shirin fim ba, duk kuwa da cewa tuni an yi nisa da ɗaukar wasu sashen fim a birnin Kano kafin daga bisani a koma Abuja. Sai kuma abu na takwas, fitaccen mai shirya fina-finan Hausa Alhaji Sheshe ya bayyana tura fina-finan da waƙoƙi da 'yan Kano ke rige-rigen yi a YouTube matsayin wata harkar kasuwanci da cewa ba ta da wata riba, a cewarsa makauniyar kasuwa ce kawai. Alhaji Sheshe ya bayyana haka ne a lokacin tattaunawarsu da mujallar fim dangane da ci gaban da aka samu da hanyar sanya fina-finai a YouTube bayan durƙushewar kasuwar Ƙofar Wambai a Kano da kuma rashin samun damar tura fina-finai garuruwa masu nisa da aka riƙa yi saboda yanayin da Najeriya take ciki. Abu na tara da babban furodusan ya ce, a gaskiya ni ban ɗauki harkar YouTube a matsayin wata harkar kasuwanci ba, domin ko idan ka duba harkar wasu kawai ake nema kuɗi, musamman ma dai ma Mu masu fim ɗin Kano da muka shiga harkar ba tare da tsari ko ilimi ba, da haka sai zama wasu kawai muke nema kuɗi kawai suna bamu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Ya ci gaba da cewa harkar YouTube wata irin harkar kasuwanci ce da baka san yanayin kuɗin da zaka samu a wata, sai dai kawai ɗan abin da suka turo maka, amma dai idan ka je da ake samu abin sai ya baka mamaki. Ni na gwada sai kawai na ga duk abin wasu ake nema kuɗi, domin na saka fim ɗin Takaddama a YouTube, duk da fim ɗin yana cikin fina-finai da suka yi kasuwa a lokacin da ya fita, amma abin da na samu na yi mamaki, da ni sai na ji kunyar bayyanawa ma. Abu na 10 kuma da ya bayyana shine na saka waƙar IG na 'yan sanda da na yi, amma shi ma abin da na samu a wata sai na ga bai taka kara ya karya ba, da haka sai na ga wannan ba kasuwanci ba ne, domin za ka zuba kuɗinka ne baka san ko nawa za ka samu ba. Yanzu abin da zai baka mamaki shine wanda ya fi kowa yawan mabiya a YouTube a Arewa, duk da ba zan faɗi sunansa ba, to shine ya fi kowa kukan babu a cikinmu. Kuma idan ka duba gidan talabijin na Arewa 24 suna kan YouTube kuma ana ganin su ne na biyu a yawan mabiya, amma sai da suka fitar da wata sabuwar manhajar da masu kallon su za su riƙa kallon su, da haka za ga abin duk bige ne kawai. Daga ƙarshe Alhaji Cece ya kira ga masana fim ɗin Hausa da su ƙara bincike wajen samarwa kansu hanyoyin tallata fina-finan su, kada su dogara da hanyar YouTube, domin a cewarsa a gaskiya wannan ba ta hanyar kasuwanci bace mai ɗorewa. Sai kuma batu kan makomar da suka fita daga masana'antar Kannywood. A tsakanin watannin Agusta da Satumba, masana'antar shirya fina-finai wata ta gamu da wani lamari mai kama da ibtila'i, yayin da wasu jigajigai suka shelanta a duniya aniyar su ta ficewa daga masana'antar tare da barar da kansa dukkanin wasu al'amura suka shafi masana'antar Kannywood. Cikin waɗanda suka fitar da sanarwar ƙarara ta ficewar akwai Mustapha Naburaska da kuma sharan jarumi Adam A. Zango, wanda suka fitar da bidiyo a shafinsu na Instagram tare da shaidawa duniya cewa a daina danganta su da masana'antar Kannywood. Wannan sato kasa kaɗin ta sanya hukumar ta da fina-finai ta dabi ta jihar Kano kullo da wani tsari na musamman domin tantance tare da yi wa 'yan fim ɗin rijista. Lamarin da ake yi wa kallon shin wanda ba a yi wa rijista ba shi kenan za su haƙura da yin fim. Tun a ƙarshen watan da ya gabata ne dai hukumar ta kafa kwamiti ƙarƙashin Shehu Hassan Kano ya fara yin aikin rijistar 'yan fim da tantance su wanda za a shafa tsawon sati 4 ana yi. Shugaban hukumar ta fina-finai ta Kano Malam Ismail na Abba Afakala ya bayyana gamsuwarsa da wadda aikin yake tafiya, inda ya ce shi wannan tsari ba sabo ba ne tun lokacin Abubakar Rabo, shi sa suka dacewar ɗorawa daga inda ya tsaya. Abakala ya ce matsayin mutum ya tashi daga ɗan fim matuƙar bai zo an tantance shi ba. Ya ce harkar fim kullum shigowa ake yi saboda dole ne an san adadin mutanen da suke warka jami'a cikin su, shi yasa ya buƙaci 'yan fim da su ba da haɗin kai domin ana son a gyara harkar ne. To sai dai daga lokacin da aka fara tantance wasu daga cikin 'yan fim suka nuna rashin yardarsu ga tsarin, inda suka ce san ba su yi ba domin yin hakan ya saba wa doka, yayin da wasu ma suka bayyana ficewarsu daga cikin masana'antar har zuwa lokacin da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ƙare. Mustapha Naburaska yana cikin sahun gaba na masu suka dangane da shirin rijistar, kuma ya bayyana shirin a matsayin wata siyasa don ya bayyana ficewarsa daga cikin masana'antar ta Kannywood har zuwa lokacin da Ganduje zai gama mulki. A cewar Naburaska, hukumar ta fina-finai ta ruguza harkar kasuwancin fim arewacin Najeriya har ila yau. Ya da batun cewar babu wata doka ta ce a kama 'yan fim idan sun yi laifi, bambancin siyasa ne kawai sa ake yin abin da aka dama. Shi ma Baban Chinedu a wani bidiyo da ya fitar ya bayyana adawarsa da shirin, kuma ya ce ba zai je a tantance shi ba, don babu wani mutum da zai daga hannu ya ce shi ne shugaban 'yan fim. Ganin yadda lamarin ya ɗauki wani sabon salo, wakilin ya halarci wajen tantancewa don ganin yadda harkar take tafiya, inda ya tarar da 'yan fim maza da mata masu yawa ana yi musu rijista. Da haka ne ma ya tambayi shugaban ƙungiyar jarumai kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin tantancewar, wato Alasan Kwalle. Alasan Kwalle ya ce yanzu harkar tana tafiya ba kamar farkon abin ba, dan da farko muna ganin kamar abin ba zai yiwu ba saboda rashin zuwan mutane, amma daga baya mutanenmu sun gane suna zuwa. Kullum wajen a cike yake, kuma daman tsarin namu ne muka yi wa tuntuni muke cewa a zo a yi rijista, mutane suna ƙin zuwa, amma yanzu hukuma ta shigo kaga mun samu sauƙi. Har ila yau ya ce duk jarumi, producer ko daraktan da ya bari lokaci ya ƙure masa bai zo an tantance shi ba, ya zama ba ɗan cikinsu ba, idan wani abu ya taso masa kar ya neme su ya ji da matsalarsa. Shi ma shugaban tantance 'yan fim ɗin a ɓangaren mawaƙa da makaɗa Ali Baba ya bayyana cewa duk mawaƙin da ya ƙi zuwa ya rijista to ya ɗauki kansa a matsayin ba mawaƙi ba a jihar Kano, don babu wani abu da zai gudanar da harkar a waƙa a Kano. A nasa ɓangaren, Darakta Aminu S. Bono ya bayyana cewar dalilin lalacewar masana'antar Kano shine shigowar bakin haure harkar da kuma rashin jagoranci na ɓangaranci, wanda yake sa ran sabbin shugabannin da za a naɗa za su tashi kan domin dawo da martabar masana'antar a idon jama'a. A nasa ra'ayin, Kamar S. Alkali duk da ya goyi bayan tantancewa ta taɓa babu wata doka ta ba damar tantance masu harkar fim, amma idan an yi ba laifi, matuƙar hakan zai kawo ƙarshen matsalolin Kannywood.
Har ila yau hukumar tace fina-finai ta tabbatar wa da al'umma cewa za ta cika alƙawarin da ta yi wa mutane, musamman ne musu basuka, gina sinimu da samar da gidajen kallo. Duka duka wannan shine maudu'in da ya danganci hanyoyi da kuma nasarori da kuma matsalolin da masana'antar Kano ta fuskanta daga nan sashen tantancewa tare da ni mai gabatarwa.
Domin kasancewa da shirye-shiryen tashar Kan Tudu TV a koda yaushe, Kan Tudu TV ta kuci.